Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da mu a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniya Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa ban ƙasa. To a cikin shirin namu na rahoton mana ina muka dosa. Har yanzu dai amma muryoyin talakawa ake ji da suke kokantawa akan yadda masu madafin iko ke gasa talakawan arewacin ƙasar nan gujiya a hannu tare da kaga talaka takunkun fatara da talauci.
Cewa ana cikin talauci 100% domin ni dai ni ne shugaban talakawa ma gaba. In kuma koma magana constitution, to ga Allah nan, ga mu, ga kuma mun zura Tinubu ido da shi da gwamnonin Najeriya da sanatocinsa. A halin da ake ciki yanzu, kai duk mai hankali in ya kalli talaka ya san yana cikin halin la hawla wala quwwata illa billahi al azim.
Haka zalika idan kuna biye da mu a cikin shirin, akan ce a yanda ake kukan targaɗe sai ga karaya, domin ko a nan wani shugaban yan bijilanti ne haɗe shirin dawo fataken dare bayan da suka lallaba tare da sace masa shanunsa.
A wayewar garin yau muka tayi muka tara ba shanunmu guda uku an kwanshi an ɗebe su.
Shin ko ina na lamari ya faru? A yanda talaka ke bayyana da suke ɗanɗana kuɗa sa hannun masu madafin iko da suke jiran samun sauƙi da wasu ke kalla ka tamkar jiran gawan shanu.
Ba ruwa, ba abinci, babu tsaro, ba hanya, to kaga ba tewa, kuma shugabanni ba adalci, sun kaga talaka talauci da lalura. Yau wancan ya mutu, gobe wancan ya mutu, duk matsalar shugabanni ne.
To waɗanda masu katattun rahotannin na nan tafa cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Da ma da wani magidance bukacin majalisar dokoki ta jihar Kano da ta yi wa Allah ta sanya ƙudurin haramta yara 'yan ƙasa da shekaru 18 amfani da wayoyin salula saboda haɗarin da ke tattare tarbiyyar matasanmu.
Kamar waya, a ce sai yaro ya an tabbatar da wannan shekarun riƙe wayan yayi, ya mallaki hankalin kansa.
Ta sai ku biyo mu. To mai sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma shirin namu kaza zai fara duba ga rahoton mana ina muka dosa.
Magana ta Allah, mu za mu cewa ana cikin talauci 100% domin ni dai ni ne shugaban talakawa ma gaba ɗaya dai na nan Ungogo Local Government. A halin da ake ciki yanzu, kai duk mai hankali in ya kalli talaka ya san yana cikin halin la hawla wala quwwata illa billahi al azim.
A iya cewa za ni tattar da mu je mu yaƙi ruwa ta da sakana inda ciwon ido ya samu ƙazaman mai tsegumi ta samu kujera.
Suna na Hudu Ibrahim, ke ana ce mun fakara uyu. A halin da ake ciki yanzu, kai duk mai hankali in ya kalli talaka ya san yana cikin halin la hawla wala quwwata illa billahi al azim. A matsayin ka na dan jarida ne, in na karanta ma ba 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 sai ka gaji. Ba lafiya, ba ruwa, ba abinci, babu tsaro, ba hanya, to kaga ba tewa, kuma shugabanni ba adalci, sun kaga talaka talauci da lalura. Yau wancan ya mutu, gobe wancan ya mutu, duk matsalar shugabanni ne, dan jarida.
To menene za a yi a ce talaka yau a ce ya samu da kyau ɗin nan?
Abin da za mu kawai mu koma ga Allah, mu talakawan Najeriya gaba ɗaya, kuma mu je mu zaɓo mutanen da muka tabbatar mutanen nan masu adalci ne wanda ba za su yi mana zalunci ba. Shine kawai mafitar ɗan Najeriya, musamman mu talakawa da 'ya'yanmu.
Domin kuwa yanzu a muryoyin al'umma ne talaka ke ci gaba da kokawa da magantuwa kai da suke kallon masu madafin iko na gasa talakan arewacin ƙasar na gujiya a hannu tare da kaga musu takunkumin fatara da talauci.
Sunana Alhaji Awal Boss. Tsawon za a mulke ka shekara 4, ko a zo a baka taliyar 2000, ko a zo a baka wani abu na 5000, ko a zo a baka wani abu na 10,000 ko 20,000, wanda wannan abun a hali na yanzu, a halin da muke ciki, da an ce ma an kai ka asibiti, ruwa kawai in ba a ƙara maka ruwa kawai za a sama 20,000 ta tafi. To kaga mai gari ya ka cutar da kanka ba da ciwon ka, dole mu tsami abin da ya dace.
Talaka na cewa ya gaji da tura mota ta kuma bulbule shi da haƙi ba tare da ya samu ko da ragin hanya ba. Kana ganin kuwa a wannan lokacin talakan yana ganin yana da wani zaɓi na ɗan siyasar da ya kamata ya zaɓa nan musamman wanda za su iya kwato hakkinsu da kuma samar da sauƙi musamman a yanayin da ake ciki?
Akwai hanyoyi kamar na faɗa da yawa. Mai mulkin duniya baya son bore. Muna kallo a gurare da yawa, ko a talabijin ko a waya ko a fili, muna ga cewar talaka suna gajiya, suna yin boran abu da sun yi abun, kuma dole abu a haulayin da ya kamata. Saboda haka wannan zaluncin da ake yi, idan har talaka ya hau kujerar naki, wallahi Allah sai an canja, ko ana so ko ba a so. Saboda haka ita ya kamata mu zo mu hau domin mu kare mutunci ko mu kwaci kan mu kwaci ma yan gaba masu zuwa.
Ta yaya kenan za a hau wannan kuɗi?
Mun zaɓa, zaɓar da muka yi, zaɓa mutum ya je ya yi abun da bai dace ba, tun.
Inda ya tafi ko ba ƙara ganin sa ba, to ko bai sai ya je ya sake wani, dole zai dawo idan lokaci kamar yanzu zai dawo ce yana neman ƙuri'a ko yana neman wani abun nan. Duk yankin da ya shiga ko duk gurin da ya yi abun nan, wallahi fatattake shi ya bar gurin, kar ma a bar shi ya zo ma har ya ja masu raunin zuciya ya zama cewa za su ba shi wata dama ko za su ba wata ƙuri'a ko za su ba wata gudunmawa. Wannan shine dace abin da ya kamata. In suna ganin irin wannan tashin hankalin kuma suna ganin abubuwan ana musu irin wannan, to dole su tsaya su yi abin da ya kamata.
Al'umma dai sun daidai suna kokawa da masu madafin iko, wato shugabannin al'umma, ke yin shakulatin bangaro tare da mai da komai ba komai ba a dangane da irin manya-manyan matsalolin da suke damun al'umma ƙasar nan, lamarin da kullum ke ƙara ruwa tamkar wutar daji.
Ni kai na yanzu ƴaƴana 21 banda wanda na binne a kullum, kuma majority duk dai on ne, ɗan shekara 5, 6, 7 ne. Hin ta yi ba da ₦10, kuma ₦20,000 ba za ta yi balansin ɗin gidana ba a kullum.
Kana nufin yanzu 20,000 ba za ta ce ma da gidanka ba?
Ina 20,000 na ce mun da gidana, ɗan jarida, ina da ƴaƴa 21 ƙananu, yanzu iya firamare guda takwas ne da ni.
Kai family planning ba?
In zan haifi ƴaƴa 100 ina murna, daga Allah ne, kuma in Allah da Allah zai bani abin da zan ci da su ko da ba daɗi.
Amma gashi kana cewa ba kyau.
Ba kyau, ai talauci ba kyau. Shugabanni sun jefa mu a halin la haula wala quwwata illa billahi alal azim.
Ka na wanda ka ɗan shekaru da dama a duniya, da kake kallon yadda sanda hankali yana kwance da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan jarida, da wayo na ma na ga an biya maka 300 lokaci yanzu kamar watan August nan da ya kama, idan da da ne lokacin da muna yara, kowa yana da abin da zai ci. Wannan zai ɗaura dawa ya kai wancan, wancan zai ɗebi gyaɗa ya kai wancan, wancan zai ɗebi gero ya kai wancan. Haka ake yin aka musamman wannan wata na August. Duk wani mai imani mai arziki za ga yana rarraba abin a cikin watan August, domin ne a wannan karan ne kamata a taimaka talaka. Na gida ya ƙare, na dawa bai zo ba.
Dan jarida, maƙotanka ba su kawo maka a wannan?
Kowa yana ta kansa. Ai in ana ta kai ta kai waye kawai in duka yawa, Hausa sun ce ai na kakan kare. Kai ka san halin da ake ciki idan ka koma magana Allah da Annabi. In kuma ka koma magana constitution, to ga Allah nan, ga mu, ga kuma mun zura Tinubu ido da shi da gwamnonin Najeriya da sanatocinsa.
Cewa talaka yana da yadda zai iya nemo kansa mafita musamman.
Annabi Rasulullah, a wannan karan talaka zai ƙwace wa kansa yanci in Allah da koda za a kare mu.
Tun kusan shekaru 2 zuwa wannan lokacin al'umma ke ci gaba da kokawa tare da yin tuntuni da kuma neman mafita dangane da halin da ake ciki na halin kai kuka ni tagumi, musamman tsadar kayayyakin masarufi, matsalolin tsaro, faɗace-faɗacen daba da kuma ƙarancin kula da fannin lafiya da ilimi ke fuskanta.
Abubuwa da yawa gashi za ka je asibiti, za ka gosulo ne asibiti, za ka je abin takaici, abin ciwo, za ka je asibiti wanda yake asibitin na gwamnati ne, wanda duk wani ma'aikaci da yake ciki biyan sa haƙƙin sa ake, amma sai ka je an ce wai babu likita, sai jibi zai zo, ko a herar wata rana ma yanzu sai sati ko kwana 3 ko 4. Wannan abin da ake, ko a ce ba gado, ko kuma yanzu ma wallahi da na so in ji hankali akan wannan ma'aikacin mai girman gwamna ya sa kwamiti ko a sirrince, wanda za ka ga wannan asibitin na gwamnati wallahi gado za a baka ka bar cin hanci, sai ka yi wani abu sana, in ko baka yi ma sai a ce ba ga gadon, kuma a ce ba gadon. Kai na ga wanda ya je ga gadon, wani ma'aikacin ya ce to ga gado ku zo ku zauna ku hau. Wallahi wani kuma zai ce ba za a zauna ba, a tashi sai an gaya oga, wanda bayan an karɓe su an kwatar su, ƙarshe sai canja asibiti suka yi.
Kuma asibitin gwamnati ne.
Kuma asibitin gwamnati ne, ba asibitin gwamnati ne ba, asibitin gwamnati. Wannan ma asibiti ne na Waziri Gyaɗa wannan abu ya faru, tunda yan uwa suka je gurin kuma wannan abu ya faru a kansu, suna nan kuma suna rayu. Wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba.
To ai ya ca kwana lokacin da ake kukan targaɗe sai kakara ta bullo. Domin kwanan wani shugaban 'yan bijilanti ne ya haɗu da dawo fataken dare bayan da suka lallaba tare da sace masa shanunsa. Wannan al'amarin da ya faru a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Shugaban bijilantin da ke yankin Jaba kuma ta ka bayyana cewa ya waye gare samun kasa cikin tasku da damuwa tun bayan da ya ga barayin sun yi awon gaba da shanun nasa.
Ni ko Alhaji Usman Kumantaka gidan Kamfa. Wayewar garin yau muka tayi muka tara ba shanunmu guda uku an kwanshi, an ɗebe su, an sace su. To amma bi sawu da muka yi gabas sai muka dawo muka tarar sawun kuma ya yi kudu, da muka yi kudun kuma ya ka haurar da su Gayawa. A cikin iya Gayawa dai shanun sawun nasu ya bata.
Su shanun manya ne?
Eh, shanun dai wannan Laraba ɗaya ma kwanansa biyu kenan. Wannan Larabar da ta wuce na siyo 350,000 iya kuɗinsa, banda lada banda mota. Shi kuma ɗayan na siyo ₦425,000 iya kuɗin darin kuɗinsa. Shi kuma ɗayan ya kai wata 6, shi ma na siyo 345,000, amma shi wannan da ya kai wata 6 zai doshi kusan 500 yanzu da kama 40 ma.
Dama ana muku sace-sace a nan ne ko?
Eh, dama ana mana sace-sacen dabbobi da na shanun ne dai shekarun baya da suka shuɗa da an yi, amma yanzu shine kuma yau ta faru.
Wannan dai ba shine karan farko ba da al'umma ke ci gaba da kokawa a dangane da sace-sace suka yi yawa a cikin al'umma da ake zargin rashin ayyukan yi ga dubban matasa, kusan shine kan uwa game da ke taimakawa wajen asasa sace-sacen da ake fama da shi a cikin al'umma.
Musamman yanzu sai ka kalli cewar ma'aikaci.
Gwamnati wanda shi ya tsaya kai da fata, ya tsaya ya je ya aiki, a bashi salarinsa, a bashi wani ɗinsa, wanda in ka auna za ga wani ma bai fi naira 35,000 a wata ba. To naira 35,000 a wata ko kuɗin magin miya bai kai ba, amma fa sai ga an ce an zaɓi kansila. Kansila ne za ga a wata wai ana bashi naira 300,000 ko 200,000 ko 150,000 makamancin wannan. Sannan kuma za ga cewar ma'aikacin gwamnati ya shekara 20 da wani abu ko 30 keken hawa ba shi da shi. Kansila ya hau, watan da ya hau na biyu, na uku, sai ya gan shi ya sai mota hawa, sai ga ya sai gida, sai ga ya ƙara mace. To dole ne ya zama cewar kowanne ɓangare ma dole ya zama cewar mutane suna cikin damuwa.
Da masu magana na cewa komai yayi zafi, tabbas maganin sa Allah.
Kamfanin Amasko ne, injin oil ne. 'Yan ƙasa sun gane bakin manmu ingantacce ne. Kun ji dai, injin Super API SLCF SAE 20W50 ne. Vital 2000 API SLCF 4 SAE 20W W50 ne. Zamani na juyawa, injina na canzawa. Kamfanin Amasko ya yi Vital 5000 API SM SAE 20W W50, daidai da zamani kenan. Kaji ina masu neman synthetic na motocin kasaitan nan. Amasko tayo synthetic API SN 5W30, 0W30, 0W20 na kamfanin Amaskon nan na injinan zamani. Duk wannan a kamfanin Amasko ake da su, kai dai kawai ka zo juye. Juye, juye.
To nan kwayan da ake kallon talaka na ɗan na kuɗa sanin masu madafin iko, musamman shugabannin siyasa, da kuma talaka ke sanya rai da buɗe idanunsu da nufin ganin cewa ta wace hanya za su samu sauƙi musamman daga halin da ake ciki. To sai da wasu da cin al'umma na kallon an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotse shi, ma'ana dai hakan tamkar jiran gawan shanu ne.
Kai ka san halin da ake ciki idan ka koma magana Allah da Annabi, in kuma ka koma magana constitution, to ga Allah nan, ga mu, ga kuma mun zura Tinubu ido da ido, gwamnonin Najeriya da sanatocinsa.
To nan kwa lokacin da ake ƙara nutsa cikin lokacin damuna, wato marka marka. A yanzu haka al'umma da dama na fuskantar rushe gine-ginen su sakamakon mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da ake samu a birnin Kano da kewaye, wanda har zuwa wani lokaci ake ƙara samun rahotanni na faɗuwar gine-ginen gidajen al'umma a yankuna daban-daban da ke birnin Kano.
Yes, sunana Ambassador Arama. To tsokaci da za mu yi a kan hukumomi, ya kamata su rinka tallafa wa mutane, musamman wanda iftila'in ruwa ko iska ko gobara Allah ya jarabce su da su, wanda da lokacin 'yan shekaru da suka wuce zaka ga inda irin wannan ibtila'i ya samu mutum, akwai hukumomin gaggawa da zaka ga sun zo, ko local government ko state ko federal, zaka ga sun kawo masa agaji. Amma yanzu gaskiya mu ba ma ganin wayannan hukumomin.
Menene yasa yanzu hukumar ba sa yin aiki kamar yadda da ake yi?
Ga zancen gaskiya, lalacewar gwamnati. Amma da zaka ga kowace hukuma tana aiwatar da aikinta, amma yanzu zaka ga hukumomi wani yana shiga aikin wani, to kaga ba za a taba samun daidai ba. Amma da a ce kowa ya tsaya a aikinsa da aka dora shi a kai, amma zaka ga mutum yana wata ma'aikata kuma zaka ga ya zo yana shishigi a wata ma'aikata. Hukumar agajin gaggawa ɗin nan ya kamata a sa doka, ba talaka ba mai kuɗi, duk wanda Allah ya jarabta da wannan ibtila'i ya kamata a zo a taimake sa, duk da kuɗaɗen al'umma da gwamnati take tasarrafi, duk da su al'umma su suka zaɓe ta. Sannan kuma ka san kuma ba a fafa rarar tafiya. To kiran da muke, musamman magidanta, su ma su zama masu ɗan gyare-gyaren gida, wanda in ka ga ɗan guri ya ɗan tsage, ka samu siminti ka ɗan yi filista haka kwanan ka. Amma yawanci wasu za ka ga guri nan wani gurin ma ya kusa faɗuwa, mutum ba zai daure ya ɗan gyara ba. To kaga ya kamata a ce kai ma ka rinka ɗan kulawa da muhallinka, ba komai daga ya faru ba kuma ka ce kawai ka ta'allaka wa gwamnati bata ma ba.
To sai da gefe guda su daga cikin al'umma na kallai da hukumar ba da agajin gaggawa suka yi shakulatin bangaro tare da yin kememe da rashin mai da hankali da duba da halin da al'umma suke ciki sabanin shekarun baya, kamar yadda wasu daga cikin 'yan ƙasa suka bayyana mana.
Kwamar Awwalu Usaini Awwalin Yar Baba. To kira na ga mahukunta ko kuma kungiyoyi na Ko na jiha ko na ƙasa, zan yi kira gare su domin haƙƙinsu ne su zo su taimakawa wanda irin wannan ibtila'i ya shafa. Domin za ga ƙungiyoyi ne ana ta yayata su, ana ta faɗar su, to amma magana ta gaskiya ba sa ayyukansu wanda ya dace. To kiran da zan yi musu shine su fa gwamnati ta ɗora wa haƙƙin, idan Allah ya sa mutum ya game da ibtila'i na rusau ko makamanta ka, da su kawo mai tallafi cikin gaggawa. To cikin ikon Allah wannan damuna za a ga an samu ibtila'o'i a ɓangare da yawa. Za ga gidajen mutane ko sun rushe ko kwano ya ɗauke ko a magudanan ruwa ko kuma zaizayar ƙasa. Ga kamar wayannan hukumomi ba sa aikin su yanda ya dace. To ya kamata mu kira gare su da su shigo su ga yanda unguwanninmu na talakawa suke, domin su taimaka mana su kawo mana wannan ɗauki ɗin, domin mutane sun dogara da su, to amma kuma aikin nasu gaskiya kamar ba sa yi.
Ruwa ya awon gaba da gidajen mutane ko rushewar wasu gidajen?
Na ga gidaje waɗanda suka rushe, na ga kuma inda ruwa yake zaizaya. To kuma cikin ikon Allah ba mu ga wannan tallafi da gwamnati ta ɗora wannan hukumomi su zo su yi ba. Yanda za ka ga a da da an yi irin wannan ibtila'in, za ka ga wani hukumomi kamar suna da wakilai a unguwanni ne, ko kuma a su ne suke zuwa suke ɗaukar rahoto. Da irin wani abun ya faru za a ga nan da nan an kawo mutum ɗauki. To amma yanzu sai ga mutum gidan ya rushe bai samu wannan tallafi ba, sai ga mutane ga sunan sun koma gidajen makota suna rarrabewa ko kuma makarantun firamare. To saboda haka ga dole ne mu kira ga wannan hukuma da ta zo ta duba yanayin yadda talakawa suke, ko kuma ta koma kamar yadda take iya a da, an wakilai take sa unguwanni, ko kuma a su ne suke zagayawa suke ganin yanayin abubuwan da suke faruwa domin a kawo mutane taimako.
To nan kuwa magidanci ne ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano da tewa Allah ta annabi ta ɗauki matakin da ya kamata na sanya ƙuduri da kuma zartar da dokar da za ta hana yara matasa 'yan shekaru 18 a duniya amfani da wayoyin salula, saboda irin yadda take gurɓata rayuwar matasa masu tasowa.
Kiran da muke musamman majalisun dokokinmu, ya kamata su sa doka ya zama kamar yadda ake buɗe wa mutum akawun, sai ka kai national ID card, sai ka kai bill NEPA da mai. To ya kamata ma kamar waya a ce sai yaro ya an tabbatar da wannan shekarun riƙe wayan yayi, ya mallaki hankalin kansa, to shine sai a bashi ya mallaka. Ya kamata duk da dan al'umma ake yin mulkin nan, ya kamata shugabannin mu su tashi tsaye su jajirce akan al'umma mu, saboda tarbiyyar su nan gaba su ne manya gobe. Su kuma wayannan manyan yan majalisun namu nan gaba girma ya kama su, ba su da ta cewa. To kaga in ba a sami yara da tarbiyya na ƙwarai ba, kaga ai abubuwan za su zo su lalace da yawa. To dan Allah kiran da muke, su dubi musulunci da al'adu, kuma musamman akwai masu shiga TikTok masu yin wayannan maganganun, ya kamata a sa doka mai tsanani da mace da namiji, musamman mu nan jihar Kano, duk wanda aka kama yana wannan yaɗa baɗala ta maganganu, ko kuma ka ga mutum yana abubuwan da ba su dace ba, ya kamata dan Allah majalisa su dubi addinin musulunci, su tsaya tsayin daka, saboda Allah zai ba su lada, kuma sai ka ga ya masu matukuici da aljanna saboda wannan yaƙin da suka yi.
A cewarsa, wayar salula na ɗaya daga cikin barazanar da ke kawo cikas musamman ɓangaren tarbiyya, da kullum yau ake tunanin hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin cewa an ceto kitse daga cikin wuta.
Musamman ƙananan yara da ba su gama mallakar hankalin kansu ba, za ka ga kusan duk unguwanni in ka je lunguna za ka ga yara sun yi gungu, za ka ga sun ɗan wani group suna kallon waya. To gaskiyar lamari ya kamata iyaye su sa ido, saboda suna kallon baɗala ne yawanci a wannan kallon wayan, saboda za ka ga daga babba ya taho za ka ga suna kakkarewa, ba sa so ya gani.
Shin kana ganin dacewar riƙe wayoyin salula a hannun yara?
Ai haɗarinta ma ya fi amfaninta yawa, saboda za ka ga yara ƙanana wanda bai dace ba, mai mallaki hankalin kansa ba, amma a ce an ba shi babban waya ko kuma a bar shi ya siya, saboda yawanci inda za ka shiga cikin Facebook ko TikTok sai ka ga akwai masu yada baɗala. To kaga yaran su nan gaba fa su ne manya. To tun yaro yana ƙarami kuma ya zo ya lalace, kaga to gaba wace irin al'umma za a samar? To jan hankali dai da muke yi ga iyaye, don Allah, tsoron Allah, su tabbatar amanan da Allah ya ba su, su sa ido sosai game da wayoyin da yaransu suke riƙewa, musamman maza da mata.
Al'ummar dama dai sun daɗe suna kokawa da yadda ake zargin kafin yaɗa labarai na zamani, musamman Facebook, Instagram, TikTok da Twitter, wanda ake kallon sa matsayin sahun gaba-gaba da ke mai da tarbiyya koma baya, musamman da 'yan Hausa ke koyi da Turawan Burtaniya ta fuskoki daban-daban.
Da ake kalla kan tamkar ci gaban mai haƙar rijiya. To idan ko muka ji rahoton mu na lafiya wanda akan ce uwar jiki. A rahoton mu na lafiya kowa ta yau daɗi akan ce baran mai ita ne. A ya ce yanzu al'umma na ci gaba da kokawa da yadda ake samun cikas a dangane da kula da majinyata asibitoci musamman na gwamnati. Lamarin da a wasu lokutan kan yi sanadiyar rasa rayukan al'umma, musamman waɗanda suke kwanta a asibitoci sakamakon halin ko kula da ma'aikatan lafiyan ke nunawa.
Abubuwa da yawa gashi za ka je asibiti, za ka go ne asibiti, za ka je abin takaici, abin ciwo, za ka je asibiti wanda yake asibitin na gwamnati ne, wanda duk wani ma'aikaci da yake ciki biyan sa haƙin sa ake, amma sai ka ji an ce wai babu likita, sai jibi zai zo, ko a heran wata rana ma ya zo sai ya sati ko kwana 3 ko 4. Wannan abin da ake, ko a ce ba gado, ko kuma yanzu ma wallahi da na so in ji hankali akan wannan ma'aikacin mai girman gwamna ya sa kwamiti ko a sirrince, wanda za ka ga wannan asibitin na gwamnati wallahi gado za a baka ka bar cin hanci, sai ka yi wani abu sana in ko baka yi ma sai a ce ba ga gadon, kuma a ce ba gadon. Kai na ga wanda ya je ga gadon, wani ma'aikacin ya ce to ga gado ku zo ku zauna ku hau, wallahi wani kuma zai ce ba za a zauna ba, a tashi sai an ga oga, wanda bayan an karɓe su an kwatar su, ƙarshe sai canja asibiti suka yi.
Kuma asibitin gwamnati ne.
Kuma asibitin gwamnati ne, asibitin gwamnati ne, ba asibitin gwamnati. Wannan ma asibiti ne na Waziri Gyaɗa wannan abu ya faru, tunda yan uwa suka je gurin kuma wannan abu ya faru a kansu, suna nan kuma suna rayu. Wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba.
Al'umma da dama dai sun daɗe suna zargin ma'aikatan lafiya da yin waƙa cika tashi da nuna halin ko kula da halin da majinyata ke ciki, wanda ake zargin ɓangaren lafiyar shi ma na ɗaya daga cikin wanda cin hanci da rashawa wa katutu da kuma ke neman katas garo a ɓangaren lafiyar, wanda akan ce ba mai fushi da ke. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin kowa da kwa musamman yan uwa abokan aiki Hafsan Muhammad Nasir da Hajar Adal Ladan Ajumawa, sai mai kula da shirin Mustapha bin Adam ne kam, suna na Bashir Idris ke cewa mada shiri na gaba kannan. Wassalamu alaikum.